Don haka mataki na farko a mahangar musulunci shine ma'auratan nan da suke son juna, tun kafin a kai rukuni, to a tabbatar da lafiyar juna. Idan yarinya ta zo da wanda take so ta aura, shi kuma yaro ya faɗi ma iyayensa cewa ga wacce yake so ya aura, kafin a kai ga tabbas, to a tabbatar da suna da lafiya. Don kar a je a yi rukuni a hana wani zuwa, alhali ana ganin kaza. Kuma ma dai idan ma an yi wannan kuskuren, ai ana iya gyarawa. Idan aka yi rukuni ba a tabbatar ba, sai daga baya aka tabbatar, to ai ana iya canza matsayin da aka ɗauka. Misali, sai an yi rukuni na za a ba wa wani auren wance, daga baya sai aka gano yana da lalura. Za a iya warware wannan ko da alkawari aka yi.
Na'am.
Wannan a warware alkawari shine daidai don a samar da 'ya'ya lafiyayyu.
Lafiyayyu.
Ba wai a ce ai an yi alkawari kuma a zo a ƙarshe a riƙa samar wa al'umma 'ya'ya masu ɗauke da cututtuka ba, irin waɗannan lalurori ba.
Lalurori ba, na'am.
In a tsarin musulunci akwai hadisai da dama wanda ya yi ishara ya jawo hankali a lura da wannan. Wannan saboda lokaci ba kila ba sai abin nan, amma a iya faɗin guda ɗaya.
Na'am.
Hadisin da Ibn Adi ya rawaita ta hanyar Aisha, wacce annabin Allah aka ce annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce takhayyaru linutfikum fa inna nisaa yalidna ashbaha akhwatihinna wa akhwanihinna wa akhwatihinna. Ku zaɓi, ku tantance inda za ku sa maniyinku, domin mata suna haihuwan waɗanda suka yi kama da ‘yan uwansu maza ko ‘yan uwansu mata. Wannan kenan. Akwai takhayyaru linutfikum fa innal arqa dasas. Ku zaɓi inda za ku sa maniyinku don jini yana haifar da illa. Ko wasu na cewa jijiya, amma ai jinin ake nufi. Ko kuma ana gada, dan ana gadan abin da uwa take ɗauke da shi. To uwa tana ɗauke da abin da uba ya bata ai ko? To za ta ɗauki abin da uba yake ɗauke da shi, za ta ba da shi ga jariri, haka inda ita ma wanda take da shi za ta ba da jariri. Saboda haka wasu suna ganin to kenan wannan irin test ɗin nan da aka ce a yi. An man tambaya, amma abin nan cewa ya halatta wannan test, na ce ya halatta. Dalili saboda idan a yanzu idan ba a je an yi irin wannan test ɗin ba, to ya za a yi a tabbatar? In mutum na ɗauke da HIV abin nan, za ka iya gane wata fuska? Ba sai an bincika ba? Ko wasu cututtuka waɗanda suka yi kama da irin waɗannan. Ka fahimta? So wannan yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Kuma don kula da wannan shi ya sa ma aka ce ka ɗauki cutan fata wanda yake da alaƙa da na matsala na kuturta. Idan aka yi algushu, ka je auren mace tana da wata cutar da ya kamata a faɗi wa manemin, ya yadda ko bai yadda ba, sai ba a faɗi mashi ba. Sai da aka ɗaura auren aka je gida, ai ya je zai kwanta da ita, sai zo ya same ta da wannan lalura ɗin. Yana da dama ya ce a biya shi komai nashi da ya kashe, kar ya kusance ta. Don wannan sai ya haifar da ta ci wani yanki na sadaki. Amma in ya ganta da wannan lalura ɗin sai ya ce a'a, ya mai da ita. Sai fa idan shi ne ya ce to zai taimaka a bata ta samu lafiya. Wannan kuma shi ma lada ne. Zai riƙe ta ya yadda, zai taimaka har ta samu lafiya. Wannan alhamdulillah. Amma yin algushi wajen neman aure ta ɓangaren ɗa wanda zai aura da ta ɓangaren ƴa wacce za ta aura, to wannan illa ne.
Yin wannan algushi ɗin. Saboda haka kaga wannan mataki ne babba na yadda za a kiyaye jaririn da in Allah ya ba su ɗaɗin zai zo a wannan duniya. Kaji na farko.
Na farko kenan.